العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Yau 10 ga wata na watan 8, miladiya shekara ta 2018. ‘Yan uwa musulmi, yau huɗubanmu za ta yi tsokaci game da hadisi ɗaya, amma kuma darussan da suke ƙarƙashin wannan hadisin. Wannan hadisi shine hadisin Maimuna, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin duka malamai na ashabu sunan, malaman nan da ake ce ma ashabu sunan su shida: Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, a Tirmidhi, a Ibn Majah da Nasa'i, dukkan su sun ruwaito wannan hadisin, sai Imam al-Bukhari kawai bai ruwaito wannan hadisin. Wannan kuma hadisi shine take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Zulhijja, watan Zulhijja ya shigo, a wanda yake da niyyar yin layya, kada ya yanke gashin shi, kada ya yanke kumbar shi, ko wani gashi daga jikin shi har sai ya yi layya. Yaushe ne ake yin layya? Shine kwana 10 na watan Zulhijja, ran ake yin layya. Wannan ita ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata mun je Imam ya muna hutuba game da a ladubba da kuma mahimmanci na wa'annan kwanukan guda 10. Sai tsakuro daga wannan huɗuba tashi na abin da ya shafi wannan hadisi na rashin ɗebe kumba. Mun ji lalle satin da ya gabata an yi bayani sosai akan mahimmanci wannan kwanan 10. To malamai sun ƙara ma kansu juna ilimi game da rashin ɗebe wannan kumba, me yake tattare, me yasa. Amma kafin mu yi magana akan hikima, jama'a, abinda malamai suka karantar da mu cewa duk abinda Allah maɗaukakin sarki, shari'ar da Allah maɗaukakin sarki ya saukar, abinda ake so shine sam'an wa ta'a, biyayya, naji na biyayya. Sawa'an ka san hikimar da take ƙarƙashin wannan ko baka sani ba, Allah shi ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi ya san wanda ya halitta, shi ya san abin da yake nufi da shari'a shi. Sawa'an mun san hikima ko ba mu san hikima ba, tabbas haƙiƙa ne akwai hikima. To amma duk da haka baya hana malamai su yi istinbadi na hikimomi da suke ciki. Aka ce wasu malamai suka tafi akan cewa hikimar da take ciki shine yayin da waɗanda ba su je hajji ba, a waɗanda suka je hajji a tun lokacin da mutum ya ɗauki harama ta hajji, an hana mashi abubuwa da dama. An hana mashi idan ya yi ihrami sa turare, an hana shi ɗebe ƙumba, an hana shi yanke gashin shi, an hana ya sa wannan kaya, ɗinkakkin kaya, gashi nan abubuwa, an hana shi abin nan tarawa da iyalin shi. To kai da baka zo hajji ba, kai ma kana kwaɗayin lada, Allah ya baka lada, ko da baka kai wa'ancan ba, alal aƙalla kai kusa gare su. Dan shi ne Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta muna wayannan kwanuka guda 10 da muka je Imam ya muna bayani satin da ya gabata, na cewa babu wani lokaci da mutum duk a shekara zai yi aiki na alkhairi irin wannan kwanukan guda 10, domin alal aƙalla mu cimma wa'ancan.
To bayan haka, abubuwan da suke ji na rashin walwala, na baka yin kaza, baka yin kaza, ko mu a wannan kwanuka 10, alal aƙalla waɗannan abubuwan guda biyu, kada ka ɗebe kumba, kada ka ɗebe gashi, domin ka tuna da ibadar da suke ciki, kai ma ka samu lada gwargwadon wadda Allah ne ka samu. Don haka a wannan za mu iya fahimta kayi kusa, kayi kama da mahajjata. Mun gani lokacin da mahajjata suke a hilin Arfa, ba za su yi azumi ba, suna ta ibada duk tsawon yini. Kai da baka je hajji ba, aka ce ka azumci wannan ranar Arfa. Azumin ranar Arfa din yana da matuƙar muhimmanci. To don haka kaɗan daga cikin hikima. Wasu kuma malamai sun tafi akan cewa lokacin da baka ɗebe ƙumba ba, baka ɗebe gashinka ba, Allah na baka lada adadin gashin da yake jikinka. To kaga in ka rage gashi, gashin ya ragu. To da wasu maganganu da malamai suka yi ta istinbadi, abin da nake so in faɗa a nan, sawa'an mun sani ko ba mu sani ba, duk abin da shari'a ta zo da shi ta hikima, wallahi ta shari'a ta hukunci akwai hikima, ko mun sani ko ba mu sani ba. Yanzu sallah da muke yi yanzu, bayan shekaru aru aru likitoci ke gano cewa ashe sujada mutum ya kai goshin shi a ƙasa yana da abin nan gehen lafiya, yana da lafiya, yana sa mutum ya samu lafiya. Ruku'i da kake da sujada a physically a jikinka wani abu ne na exercise wanda zai baka lafiya. A da kake yi, tsabtace wadda wanda ba musulmi baya yin ta. To amma mun ko wannan hikima ita ce ko ba ita ba ce, mu dai mun san shari'ar mu gaba ɗaya hikima ce. Allah bayan abu banza. Don haka jama'a, a based on wannan hadisin nake kwadaitar da kaina da ƴan uwa musulmin kula da wannan. Kada mutum shi ɗebe kaifar shi. Yana ganin 20 da abin nan 27 ga wata ko 27 ga watan abin nan Zulqa'ada. To yanzu saura kwana 2 ko kwana 3 Zulhijja ya shigo. Da Zulhijja ya shigo, don haka yanzu kana da yau, kana da gobe, kila ma har da jibi. Da kwanan nan sun shigo, ka yi ƙoƙari ka in kana son ka yi aski, ka yanke, ka yi aski, aski nan, aski na kai, na mara, ɗebe gashin hamutta. Amma da ya shigo sai ka yi haƙuri. Haka masu yanka aka yi fa su ma a gaya musu, duk wanda ke son shi abin nan, wannan ita ce sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kwana 10 ne, ba wata ba ne. Abu na ƙarshe har yau ƙarƙashin wannan hadisi nake son in ja hankalin mu nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda yake son yayi layya, to ashe matarka da yaranka da duk wanda yake gidanka wanda attaching ɗin shi ne za ka yi ga layyan nan baya ciki. Kai da ka sayo rago, kai ne, kai da kake head of family, kai ne kawai aka hana mu wannan. Amma matarka da yaranka za su samu lada da kun yi layya, ka yi sharing ɗinsu a cikin layya, amma ba su cikin wannan hukunci. Amma da yanzu a ce ka zo da rago, wannan ragonka ne, wannan ragon matarka ce, to ko ita matarka ita ma tunda tana son ta yi layya a karan kanta, ba wai ta shiga cikin layyan mijinta ba, to ko ita ba za ta fitar da gashinta ba, za ta yi kitso ba, ba za ta yi aski ba, za ta yanke akaifa ba. Amma in dai shigar da ita za ka yi cikin layya, to ita ba ta ciki. Ina fatan mun fahimci wannan. Fatar abin da ni faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, Allah shahi cikin zukata ya gafarta muna. Kada mu manta da matsalar voters card, yanzu saura kwana 7. Mu yi ƙoƙari mu ga lalle mun nace, mu yi haƙuri, mu yi wannan voters card. Ita ce 'yancin mu, ita ce nauyi da Allah ya aza muna nan zaɓen shugabanni masu kirki. In ka yi wannan, ka gama aikinka. Su shugabanni idan suka zo, in sun yi abin da ya dace don kansu, in ba su yi ba, Allah zai tambaye su. Amma kai ka yi naka. Allah ya samu gane. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaki addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.